Cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Shirin da yake kallo ko lalubo hanyoyi waɗanda akan iya samun matsaloli a yayin zamantakewar aure tare da samar da mafita ko hanyoyin da za a warware waɗannan matsala a cikin koyi da wato koyarwar addinin Musulunci. Malama Fatima Nabulisi Bako MFR, malama ta sallah, ita ke bayani akan hanyoyi da za a bi domin warware waɗannan matsaloli da ake iya fuskanta musamman a wannan lokaci da muke na yanzu. Ga waɗanda suka kalli shirin makon da ya gabata, mun kalli ɓangare na yanayin furuci ko kalma daga ɓangaren mata. A wannan kuma lokaci za mu kalli ɓangaren maza tare da kuma hanyoyin da za su bi domin ganin sun kyautata ko kuma sun gyara daga waccan ɗabi'a da suke yi mara kyau zuwa hanyar da za ta ƙara saka farin ciki a tsakaninsu. Malama za ta fara sallama a gare ku kafin mu ɗora a cikin shirin. Malama, barka da zuwa, ga ki ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun kalli ɓangaren mata a makon da ya gabata.
Na'am.
A wannan lokaci kuma za mu kalli ɓangaren maza, duk da dai kin fara shafa da farko a wancan shirin, musamman ɓangare na ko idan mutum ya samu wata dama wadda ba shi da ita a baya.
Gaskiya.
To ya kike kallon ɓangare na maza da kuma tasirin da hakan ke yi a cikin zamantakewar aure, ko kuma gudunmawar da hakan ke bayarwa wajen ganin matan sun ma ji kamar ba sa son su ci gaba da zama da mazan a yayin zamantakewar?
Gaskiya. Ya zama gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala murshida lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'd. Ya uwa masu kallon mu a wannan gidan TV namu mai albarka da mu ko masu gabata masu neman albarka, nake mai ta muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
To wannan magana da ka faɗa, amma Malam Abubakar, da yawa abin da ke faruwa daga ciki, wato shi ɗan adam shi ke fara girmama gidansa, sai girman nan ya ɗore har inda ake so.
Na'am.
Mazaje masu zagin mata ko wulaƙanta su ko dukan su ko wani abu suke kansu suke wa tambari ba su sani ba. Bayan na ɗaya da sakamako da Allah yake ajiya cewa Allah yana saka sakamako ne akan dukkan wanda ya cuci wani, ko kuma Allah yana amsa addu'ar wanda ya zalunci wani, ya yi alƙawari walau ba a hinin, ko da bayan shekara ne Allah ya alƙawari sai an zaɓi, ko kuma ya ɗauka akan girgije yana alƙawari amsa ta.
Na'am.
To a wannan abu da yawa namiji da yake yi yana tozartar da mata ko zaginta ko wulaƙanta ta ko yana ganin shi ya yi wadata ko menene yake mata, yana koma fa kan 'ya'yansa.
Na'am.
Domin 'ya'yan wannan mata haka su taso a tsorace a ballagazance ana ganin su. Kuma ga wasu miƙa ma daga cikin dangin sun samu dama su ma su yi mata wannan wulaƙancin.
Na'am.
Alhali abin da yake gani ya samu rufin asirin mafi an ka tona da matan na aka samu rufin asirin nan. Kuma ita ce ta iya haƙuri ta mota. Za a ga wani namijin da ya ɗan samu ɗan tsumuwa wanda da bai sai je auro wata ba, sai sanadiyar rufin asirin wannan mace, wata ma fa da dukiyarta ita haka ya zama wani.
Na'am.
To yayin da ije ya ɗauko wata, sai zai fara zage-zage a tsakiya da cin mutunci. Duk mace mai hankali ta gane uwar gidansa haka, uwar 'ya'yansa haka, za ta ji tsoron cewa ita ma fa wannan sai biyo ta a gaba. Domin duk abin da ya ci gaba wani ba zai barka gare ka ba. Don haka namiji karimi shine mai karrama matarsa, mai kuma karrama 'ya'yansa. Wanda yawa ake an ce 'ya'ya ma ana karrama su domin bai abu ne na taimako na Allah da Allah ya baka.
Na'am.
Domin karrama tana saka tausayi, tana so ka darjanta su, ka alkintar da su. Da haka za a ga wani uban shi yana ƙoƙari da taya zai samu ya keta matan nan a cikin mutane, wata yan ma da yan aiki a gida, wata yan wani bai sani kaskantar da kansa yake ba. Mace tana rufa miji asiri ta kowane hanya, ba za ta tona maka asiri ba. Allah yau mace wannan in ka ga mace tana wannan ba ta san kanta ba, kamar matan na faɗa a baya. Don haka namiji shi zai fara kiyaye darajar gidansa da ƙimarsa. Na farko, kar ka zama azzalimi. Na biyu, kar ka zama mayaudari. Na uku, kar ka zama maƙaryaci. Na huɗu, kar ka zama mucuci.
Na'am.
Idan baka ci gonar sahu ba, za ka samu matarka tana karrama ka, tana bibiya gare ka. Don haka in ka zama azzalimi, mucuci, maƙaryaci, mayaudari, to har abada ba za ka taɓa gane kan gidanka ba.
Domin ka yi wani mummunan tambari da lamba da baka sani ba. Ita mace in tana son fa miji, komai izo yake yi, koyo kwaikwayo take da shi. So da rashin ƙarancin kwakwalwar tunanin mace, za ta ga tun da mijin ne yana da wani ayyuka da shi, wani abubuwa da yake, ita ma ta hau kan wannan layi. Da haka a ƙarshe abin ya kwaɓe, sai ya ce yana so ya tozarta ta a gaban mutane. To in aka samu mara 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 tunani, abin da duk kuka binne za ta tone shi. Dan ita mace yanzu na abin cikin sajada ta ce kwakwalwarta ya bata mata rai, sai ta yi maka barin abin da ba taɓa zuwa ta faɗe shi ba, sai har ta kasa mallaka.
Na'am.
Me yasa? Saboda ƙarancin tunaninta da Allah ya halicce ta shi.
Mm.
Shi ko namiji dama ai shi hankali aka sani da shi da nutsuwa.
Mm.
Dan haka ba za ka taɓa samun namijin da isan darajar kansa ba, kuma yake da martaba, yake kuma cikin darajojin mazaje da yake ci da mazajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato cikin mazaje ta ba mai girmama mata sai karimi.
Mm.
Iya kuma faɗa yake cewa wanda yake mai girma, mai girma wanda yake ga ahalinsa mai girma ne, ma'ana wanda yake karrama cikin gidansa. Shi Annabi ce ya ce kuma ni ɗin nan ni ne fa kowa karamci akan ahalina, domin shi Annabi mai karrama mata ne. In ko za a koyi da ma'aikatan sana, ba za a wulaƙanta mace ba.
Na'am.
Annabi bai taɓa wulaƙanta mace ba, bai taɓa tozarta ta, kuma yana ƙoƙarin tausaya mata, ƙoƙarin ta ta haka. In mata ma sun zo, ikan saurare su, ba su martaba da za su ji daɗin sauraro.
Mm.
Saboda haka idan ka ɗauki wata aƙida ta tozarta matarka ko yawan zagin iyayenta, wanda zagin iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana saukar da garwashin wuta a cikin kabarin mutum.
Mm. Mm.
Sai aka ce kaman saukar ruwan sama. Sai aka ce sai ce mai zagin iyayensa haka ake ba shi. Ya Rasulullah, akwai zuwan zagi iyayensa kuwa? Sai ce akwai. Yace idan ka zagi iyayen mutum, shi ma ina ma haka yake, to haka kake kwatancin ka. To wani za ka ga mutum ya samu mace yana zagin iyayenta, wani ma sai an je ta dan abu ne samu canjin rayuwa.
Mm.
Mai canjin rayuwa, dan wani kuɗi ne samu a rayuwa, wani ma kanta na mukami ne mai karewa, ɗanɗano ɗanɗano hasken kuturta, zai zama an majiniya ko an bashi wani matsayi ko ya zama abu da babu shi, ga mutane sun bashi mamaki.
Mm.
To ga ya samu gida ne dinga wulaƙanta matarsa. Ya haka ni namiji mai gina mace burge ni yake, kuma koyi yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ka ɗauki aqidar wulaƙanta matarka da zagi, ba aqida ce ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, domin shi Annabi bai taɓa zagin wata mace ba, kuma yana karrama ta, iya girmama ta, saboda ba karamcin iri na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Ko ga da suwar ta harim ta sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Abin da ya faru tsakanin sa da Mariyatul Qibtiyya. Kun gani a gaban nan ba haƙƙinsa ne, amma sai ya ƙoƙarin kwantar Hafsa, sai ta Hafsa hankali, Allah ya kare da a gare ta, dan me? Irin karamci, lafazai kyawawa da suka fita daga bakin sallama, Allah ya masa madajiya akai nuna masa cewa ayi ma birke ka kada matsa kansa ya fada cikin abin da zai kwari kansa. Kun gani? So haka namiji wanda yake mai sanin kansa, mai girma, da ni namiji mai girma a gona, mai arziki, mai daraja, dan asali, wallahi wanda ya san girma, inda san girma matarsa.
Mm.
Ko gida ce na kana wai ka burge kai hantara matarka, sunan ka ne sha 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 a guri na. Amma nan kana karama ta sace wannan shine wanda yake koyi da ma'aikin sana, da dole a bashi girma, dole mai sha'awar ƙara maka aure ka nema ta fuskar mu. So da me yasa an ga gidan girma, amma nan ka wulaƙanta matarka, ko ga wani asibiti dan tijara, ko a airport in za ku tafi a wata ƙasar, ko sai ya tozarta matarsa a cikin mutane, yana hantar ta da to wai saboda ya ga wasu matan, bai san mun ƙara ƙyamata ka suke ba. Haka wanda mace yake da ya ga kuma wasu mata ko fara wai wulaƙanta ta gida, ko kuma ya zo neman aure daga ta, ai wallahi nan har wani kaushi kaushi take a tsinta, wai sai ya tona asirin matar sai ya wulaƙanta.
Mm.
Wa isa jikin nata yi kaushi? Wa isa ta yi muni? Kai ne. Domin falle da ya kai wata budurwa ka zo ka aje ta, gurguje ta a gida, da haka in ka hantare ta kai wa ɗinta, baka ci riba abin da kai a cikin rayuwarka ba.
Mm.
Na'am.
Na'am. To a masu kallon mu, kada ku manta shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Baƙo mai fara, wato Malama ta Sallah. Kuna jin bayani akan wato yanayi na furuci ko kuma kyakkyawan zance daga ɓangaren maza. Za mu shiga kanti mu karɓi saƙon talla, kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Ina amare da masu shirin shiga daga ciki, kai har ma da matan aure maza da mata. Shin kuna buƙatar gyaran aure na musamman domin kaucewa fushin mai gida? Ko kuwa uwar gida ba ta rangaɗa maka girki mai ɗan karen daɗi saboda waccan matsala? To ai fakat, buɗe kunnuwan ku saurara ku ji. Nabulisiya Islamic Chemist and Marriage Counseling sun tanadar muku magunguna da hanyoyin kyautata rayuwar aure tare da inganta ta, kuma inganci mai ɗorewa. Ina amare da matan aure masu shayarwa da masu shirin shiga daga ciki, dukka an yi tanadi na musamman domin magance kowace irin larura da izinin Allah. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muka tanadar muku. Batu akan gyaran aure, Fatar amarya ta dawo luwai-luwai, kai har ma ta angon idan da buƙata. Magungunan sanyi, basir da sauran cutuka masu kawo cikas a yayin zamantakewar aure. Ina mata da suka ɗan ja lokaci ba tare da sun yi aure ba, akwai maganin baƙaƙen jinnu domin kaucewa jinkiri mara dalili, ko da kuwa da zarar an fara magana rimi-rimi ta shiriri ce. Na Bilisiya ba iya nan muka tsaya ba, muna da magungunan rage tumbi ko kuma waɗanda abin shayarwar su yayi kankanta, ko kuwa siraran matan nan da zarar kun ziyarci Na Bilisiya za ku dawo dimurmur, waɗanda kibar tasu kuwa ta yi yawa su dawo normal yadda ake buƙata tare da daidaita ko ina da yardar Allah. Maza ma ba a bar ku a baya, masu basir da sanyi, kankantar al'aura da gajeren jima'i ko kuwa ɗaukewar buƙata, dukka mun yi tanadi na musamman domin tunkarar matsalar. Nabulsiya Islamic Chemist and Marriage Counseling, muna karɓar ƙorafin ma'aurata musamman idan ana samun saɓani. Za ku iya samun mu a Kano a unguwar Sheshe gidan Malama ta Sallah, ko ku kira lamba kamar haka. Maza za ku kira 07035853711, yayin da mata za ku kira 07066501830. Sannan za ku iya ganawa da Malama ta Sallah kai tsaye a ranaku 2 na mako. Haka kuma ana siyar da guda ɗaiɗai har ma da sari zuwa gari gari har ma da ƙasashen ƙetare. Na Bilisiya Islamic Chemist and Marriage Counseling, gidan mai da tsohuwa yarinya tare da tabbatar da soyayyar ma'aurata mara yankewa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To idan ya kasance malama an samu maza masu irin wannan ɗabi'a,
Na'am.
ta yaya za su bi domin su dawo kan hanya?
Allahu akbar. Ta dawowa ne kan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine farko haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idan mutum Allah ya haɗa ki da miji mai irin wannan, to sai ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin nuna masa ke kin samu tarbiyya da ilimi, amma ba ta iya faɗa ba.
Na'am. Na'am.
Ta juriya da karamci da sakin fuska da nuna masa ta hanyar dabaru wani abin da yake ba mai kyau ba ne. Ana gyara mutum ina ka same shi, kina samun mutum buɗu-buɗu ba tarbiyya ba komai, amma yanzu ka zo ya zama tas, ya gyaru ya gogu. To ta ce ni na son mutumin nan na aure shi, ta ce bai iya magana ba kuma kafarsa duk kaushi, amma fa akwai lafiyar kyauta mace. Na ta ce ga muhalli gidansa da wadata da ko ba shi da ce, amma magana ce bai iya ba, kuma na bi ba son gyara kafarsa. Na ce wannan mai sauƙi ne. Na ce ya zuciya ta ce a zuciya ce mai tausayi ce ga al'umma, mai kaza mai kaza. Ce to kin samu mijin aure.
Na'am.
Na ce to ya za a yi mana? Na ce na ɗaya, idan kika ga ya kwaɓo wannan magana kwa kwaɓo wani, sai ki ɗaura masa ki cifta ne na son ki. Allah tana fara sai ce wai me ke damun ki? Ce ba ku a sai kin ga ta ce ai haƙuri ake da kaza da kaza. To za ku ba da ba son nayi ba. Ta ce sai kuma shikenan. Wala tana haka zaka sai gashi wannan kalaman sun canja da yawa. Wautar nan duk babu.
Na'am.
To na biyu ta koyi ƙoƙari da wasu abubuwa na kaman wato bayan wannan jan hankali da saka masa wasu abubuwa da suka ake nuna irin karamci na inda ake ɗauka na koyi da gida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan abin da ɗan tsawo labarin. Na ƙafafunsa kuma a hankali ta dinga sa masa abin da yake dinga zama yana gyara kafa, gyara, sai shi da kansa igan cewa yawan taka guri ba takalmi, fitar da shauransu na baza baza ake shi ya kawo wannan. Sai da nan da nan ba zai tashi ba sai takalminsa a kafarsa da shauransu, shi ba wannan aka wuce wannan guri. To kun ga mace, kun ga a nan tayi da haka. Na biyu aka samu namiji wanda yake da kausasan wannan zafin magana, zafin rai ko yawan cin mutunci, a hankali ake koya masa.
Zafin rai ko zafin.
Sai a nuna mace wani mazaje karimai wanda suka jarumai wanda annabi ya magana akai, wanda duk ifi karrama ifi martaba iyalinsa shi fi girma a gurin Allah. To da wannan ana nuna masa da kuma nuna masa nuni da irin mazaje karimai za a kawo ta da hikima cewa irin yadda aka ga gida wani da yake da ƙoƙarin gashi da murfin asiri ya mishi, amma kuma kaza akan mata kaza ake a gida, yadda aka jiya koyi da annabi fitar shi a gida zuwa shi ake kaza shi ake kaza, wana wana ai cewa ai shi wai koyi yake da manzon Allah sallama. To kuma daga nan sai a fara samun wasu abubuwa. Na uku, ana ƙoƙari a nitse idan aka samu zama mai kyau, ba wai akai karar ga wani ba. Shi ma a nan ana dan dandala abin da ake yi. Ina so ka gaya me nake maka wanda ranka yake ɓaci, wanda ranka yake nake maka zama da ya kake wannan kalaman. To idan ya faɗi abin da aka ga ya faɗa wanda ya tunzura shi, ke kuma sai ki kiyaye. Ko ba gaskiya ba sai ki kiyaye, domin duk abin da aka ga yana tunzura ɗan adam to ana kiyaye. Yanzu kamar mahaukaci ne, idan bai sami yara ba sai ya samu nutsuwa haukansa, amma ya sami yara haukansa sai haukan ya ƙara da yawa. Ta aka yi wani mahaukaci shi kuma yara yake so ya gani a gari, ya shigo garin ya juya ya gaba ni tsokan, sai ya ce wai garin ba yara ne? Sai aka ce da yara, wai ce wai shi ne aka tsokan sai to sai aka me ake cewa tsokan? Sai ya ce ga ana ce masa guntun kiri, guntun kiri, shi ne tsokan tashi.
Sai ce ana faɗa masa, ce kun taki zai faɗi ba zai ba doke ya fara jefe jefe. To kun ga a ma'ana shi haukansa bai motsa sai an taɓa shi. To shi ma ai wannan mijin sai a kula, idan wani abu ne ice a ɗauke ko ya ce a bari ko ka a shigo masa shi gida, to sai a kiyaye, za a samu zaman lafiya a gaskiya.
Mm. Mm.
Kamar ita macen, ita ma hakan mijin idan ya kula cewar abin da yake kawo take fushi ko take fusata, sai ya ɓoye. Shi sa ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a bayyana, a ɓoye neman aure, a bayyana ɗaura shi. Ma'ana in za a yi, in za ka zuwa ka fara zuwa neman aure, ka ƙara aure, Malam Abubakar, kana da matar ka ɗaya, ƙaro ɗaya, sai kuka je ka fara ai wata na gani ka taro mas ɗin da ba kai kare kanka ba, yawwa, dan duk mace aka take.
Mm. Mm.
Sai ka ɗan bari sai an ba ka ɗan fara kaman kai tura kaman ma wata matsa maka. Kusan kullum maza su ƙara aure, su ba aka ne ake so, kuma matsa musu akai ya akai ba su taɓa cewa su suke zuwa su da ni suke so ba.
Eh.
Wannan ɗabi'a ku ce maza, ai ne liƙe min ta yi kullum shi aka mannewa.
Eh.
In aka ce ni wallahi abin da ma an ce kaza ko ni kin ishe, to wani ai hikima ce.
Mm.
Haka ake so. Amma zo ga dangatsa ya ce mata zai fara zuwa, da wuya auren ke wasu kwa ɗauka wani sirri aka yi masa. So da ya bar wancan layi da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce dan ɓoye, da aka ɓoye aka yi aka zo ta kuma sai a zo da kyautata mata, domin kyautata takan sa mutum ya ji daɗi, samu kwanciyar hankali.
Mm. Na'am. Masha Allah. To a wannan lokaci duk da dai ban ga saƙon wannan ba, ba a nuna ba, ko da yake mun riga mun haska a talla.
Yawwa, abubuwa ba duk wanda aka duba ga su nan dai ma haska, inda wata matsala ce ta damu ɗan adam, an gane ko ta tambaya suka turo, za mu ba su amsa, kuma za mu ga mu zo ga inda su samu maganin matsala ta jika, salar jiki, ta auratayya, ta wasu rashin jin wani, duk mun tana da sai ma gyaran amarya.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Na fi so a kai wa ango amarya fes, a gyare, langa a rufe da dafaffen nama a ciki ko haɗaɗɗen girki, haka bai so a kamar ba sai an ga ta ta bareji ta rigima a zo ana tunan asiri, shine ba masu gaskiya.
Mm.
Shi ma ɗaukar gyaran amarya zuwa da wajen wata 3 insha Allah.
Na'am. To masha Allah. To masu kallon mu, shirin Sirrin Ma'aurata kenan. Muka tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Kun ji hanyoyin da za a bi domin kyautata kalami ko kuma gudunmawar da mace za ta bayar wajen ganin ta saita miji idan yana yin kalmomi waɗanda ba su dace ba, ko kuma gudunmawar da ko hanyoyin da miji zai bi domin saita matarsa idan ya kasance ba ta iya kalamai waɗanda za su daɗaɗa masa ko kuma kyawawan kalamai ba. Muna godiya sosai malama, Allah ya saka da alkhairi. A wannan lokaci za ta yi sallama a gare ku. Insha Allahu mako mai zuwa, ban sani ba ko kina gari lokacin da za a saka shirin ko kuma kina ƙasa mai tsarki, domin za ta ziyarci ƙasar Saudiyya in Allah ya yarda domin gudanar da ibadar umara.
Gaskiya.
A masu kallo musamman waɗanda suke can na san za su so su yi tozali da ke a wancan lokaci. To idan hali ya yi za mu ɗora, idan kuma an samu wato yanayi, insha Allahu za mu ga yadda za mu tafiyar da al'amuran shirin har lokacin da Allah zai mata dawowa. Da fatan Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
Amin, amin.
Wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu.
To ƴan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya kaddara saduwa mana lafiya.
To amin, masha Allah. Malama Fatima Nabulsi Bako MFR kenan, malama ta sallah, kuma kun ji irin gudunmawar da take bayarwa musamman a cikin wannan shiri domin ganin an kyautata zamantakewar ma'aurata a Kano, Najeriya da ma dukkanin sauran ƙasashe musamman waɗanda suke bibiyar mu. Muna godiya da fatan Allah ya saka da alkhairi. A madadinta da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a lokaci na gaba idan Allah ya yarda, idan.